Magajiya.
Na'am Hajiya.
Me kika bai wa yaran nan?
Wani fura nake ci suka shigo suka ce suna so, su ma za su ci na basu.
Aha, ke cikin ki ya saba da wani fulawa. Ki kalli surarsu da inda suka taso cikin gidan nan. Kamannin su ya saba da wani fulawa? Wannan ai cin mutunci ne da kiran tsiya a cikin gidan nan magajiya. Kina ku da hankali? Ƴaƴan gidan nan?
Salamu alaikum.
Ba shakka. Samun guri. Amma alaikum salam sannan
Me ke faruwa?
Kin ga magajiya ko? Kin san me ta yi? Ba ko me samun guri dan fito da rawar dambe. Wata tsiya ta baiwa yaran nan yanzu nan suka ce.
Magajiya, me kika ba su?
Wallahi waina nake ci, wani fula nake ci suka shigo suka ce suna so. Shine na ɗauka na basu, ba wata tsiya na basu ba.
Waina, bayan waina ƙwai ma akwai wata waina.
Yo wace waina waina yunwa dai.
Magajiya kin kuskure, gidan nan ba gidan na fulawa ne. Ni na amfani da shi. Ai tsakanina da fulawa, meat pie, spring roll, ƙaramin cikinsu shine cincin.
Rikici magajiya. Kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Kada ki ƙara a cikin gidan nan. Kar ki sake ba su ina sanar miki. Kuma duk abin da isa yaran nan, duk abin da cikin su ke ce.
Kin yi kuskure. Duk wani kaya mara tsafta daman can ni ban ci su ba, balle yanzu da zan mai tsada. Saboda haka
To magajiya, sai a gane kuskure, sai a san bambancin kunun tsamiya da kunun kanwa.
Allah ba ku haƙuri.
Ce aljanna.
Turai kenan mala.
Mu kan an yi nisa an bar mu. Kowace ƙasa tana ci gaba amma mu banda mu.
To ai mu gode wa Allah. Mu da kake gani ba tana daga cikin manyan ƙasashen duniya kuma duk Afirka ba masu ƙarfin arzikin mu.
To ka ga wani abu guda ɗaya? A duk ɗan Afirka mutum shida mutum ɗaya.
Ko? Ka ga Waraf yanzu haka fa dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya mu 'yan Najeriya.
To ai kaga abin da yake ban takaici. Ga mu da arzikin noma, ga ma'adanai, ga jama'a, amma wutar lantarkin nan ta gagara.
A kuja kuwa.
Ƙwarai an samu ci gaba.
To ai har yanzu ba wadata.
To a sati kuna samun sa nawa?
A to wani zubin mukan kwana 3 ba mu ganta ba.
To gaga a sati tana zuwa kuna sau ɗaya ne? Tana zuwa?
To ai ba ta wadata ba.
To yanzu kai Barau, idan aka ce wuta ta wadata ga ruwa, idan zaɓe mai zuwa zo da mai zamu kamfen?
A wutar lantarki da kake gani da ruwan famfo da su mu ɗan siyasa muke muka kamfen.
Kana nufin?
Tsaya dai ka ji Barau, ni ɗin nan zaɓe mai zuwa zan fito takarar gwamnan wannan jihar. Idan muka bari wannan gwamnati take kai yanzu ta sako ruwan da ta tace ta saka muku shi don za mu kamfen.
Matsalar ruwa tana damun mu talaka.
Sai ku yi haƙuri ai. Sai ku yi haƙuri.
To ba yanzu lokar gan ba sa muku burtsatse.
Ko baka sani ba, ruwan famfon da kake gani talakawa ba su san biyan sa.
Ba ai ba Ko kuma ku sha na roba.
ba zai kula.
Ni a ran kullum mota ina son in je in saya ice cream.
Wasila? Eh lallai baki da kai. Yanzu haka zaki fita siyan ice cream din babu mayafi a jikinki? Jibi hannunki tsage-tsage a waje, jibi jibi fa.
Me sai kike haka ne?
Me kuma ta yi?
Ai magajiya ce da abin haushi.
Magajiya? Amma Wasila baki da kunya wallahi.
Ya me ke faruwa ne?
Kawai.
Me ke faruwa ne?
Baka ji yadda take daka magajiya tsawa ba. Daka mata tsawa fa.
Magajiya? Kina ga ki hankali ko? To magajiya a cikin gidan nan ko ni ba zan da kamar tsawa ba. Ba ke zo kira mata wannan tsawa. Wannan ya hauka kenan. Wannan wani irin tafiya ne haka yaran da suke mana irin wannan wulakanci ne haka.
Da gyara ne. Je ki ɗauki mayafinki kafin Iblis ya gama fitsari miki kanki.
To shikenan. Bari in sake da gidan ne sake jin irin wannan zan ɗauki mataki da kaina. Ko kuma sai ku shirya. Za ku yi manyan baki ba gidan nan.
Baki? To daga Turai ne.
Yan makaranta za su dawo.
A'a.
Allah sarki, ka ce su musu am za su zo hutu. Dama shi kullum wayarsa gida.
Haka.
Mun yi murna.
Ai wato har da ɗan shekara 13.
A'a yau ka ce mini Mahmud kenan. Oyo Allah, ina ma ina da muryar yin guda, da na yi guda duk makota sun ji ni.
Wato shi ne ma muka ta kwarbai da shi, wai shi wai zai je Scotland, suna da wani mitin a can ne, na dai matsa masa da yanzu shi ma dai yadda zai zo. Saboda haka yanzu ko abin da nake so da ku.
Shi ko a jikinsa.
Eh.
To dama mana, ake san shekara 13 ba wasa ba ce. Dole ɗabi'unsu ya canza, dole duk wani da cin abinci da duk abin da kika sani sai ya canza.
Saboda haka yanzu ina so a dan shirya musu ɗakunan da su sauka ko motocin nan guda biyu a fito da su a yi sabis ɗinsu a gyara su komai da komai kafin su ƙara su.
Su samu na hawa in sun zo.
Yawwa. Eh.
Gaskiya.
To ni zan fita in ci gaba da sauran shirye-shirye.
Allah ya saka da. Amma muna murna, a da lafiya.
Eh. Amin, Allah ya sa.
Kai,
Ya lafiya.
Yau.
na yi farin ciki. Wallahi na yi farin ciki. Ai barki jin gaya miki, har walima za mu shirya a cikin gidan nan na zuwan wa'annan bakin. Har walima za mu shirya ke kuma.
Yawan kar a kuskura a wulaƙanta naira, ka a ci zarafinta, ka a ci mutuncinta. Hajiya, ki sai kira da Allah ba mana asiri hajiya.
Allah sarki. To ke kika san wannan. Ita naira idan ba mu wulaƙanta ta ba, ita ai gashi tana wulaƙanta mu. Tunda naira nan wuya take wa kowa. Saboda haka idan muka wulaƙanta ta, muka taka ta, muka kekketa ta, muka dinga liƙi da ita, muna yin rigunan naira ranar biki, ana yin sarƙa ta naira, a wadata ma da kuɗin mana. Idan hukumar ta wadata mu da kuɗin da naira, ba za mu wulaƙanta ta ba wallahi.
Kuma gaskiya ne ba.
Ai rashin ta nesa ake wulaƙanta naira.
Gaskiya ne.
Ba su da dabara.
Mutane ko kawo ne wallahi. Ya na kira ne da kuma shi.
Ni na manta ta a ɗaki ne. Abba ne ya turo ne sai na zo na riƙe wajen nan saboda ka san yau Kabir suna da fefa.
Wace?
Ne ku?
Ok. Allah ba sa'a.
Amin. Jibril na ke. Lala karɓi mana nemo wannan ba. Zuwa zuwa.
Ya Allah.
Kai. Ka ga rashin yanci na ƙasar nan. Wai a ce exam da rana, classes babu air conditions. Kai. Gaskiya Afirka da gyara wallahi.
Na tambayi ka wani abu. Washin menene yanci da kake magana ne?
Human right, freedom of expressions. An ɗaure kowa a ƙasar nan.
Wannan kuma zance ne. In dai yancin ɗan adam kake magana, ƙasar nan kuwa mu muke da yanci. Domin muna zaune lafiya, duk inda kake so za ka je ka zauna. Muddin ba za ka kawo rigima ba.
To amma?
Amma me? Su waɗanda suke koya muku cewa mu ba mu da yanci, su suka fi kowa azabtar da jama'ar su.
Suwa?
Su can akwai ƙasar da ta ce ba ta yarda mace ta rufe jikinta ba. A daina kiran sallah saboda yana takurawa wasu. Garin da za a hana ka addininka shine gari mai yanci? Ko kuma za mu yi koyi da irin yancin su ne na bar mace tafi tsirara ko ta auri karanta, ko kuma irin yancin da iyaye ba su da iko da yaya?
Shehu baka san su ba ne. Ana ba ku false information ne wallahi.
Menene ban sani ba? Ina karantawa littattafai, ina saurara a kafofin yaɗa labaransu, ga fina-finansu da duk wani tugunsu. Washin ma su wane ne suke mana mulkin mallaka? Mahmud, babu ƙasar da suka ba yanci cikin ruwan sanyi. Mukan ƙasar mu alhamdulillah muna da yanci, kwanciyar hankali tare da sakewa.
To, ba ta fushi. Kada dai kai mana halin kuna teloli dan Allah dan Allah.
Rashin alkawari ba?
Hajjaji wanke.
Musamman ma na amare teloli aka fito magana.
Hajjaju ba komai kake ji komai aini daban nake Hajjaju kake ji komai Allah.
Ka san dai cewa next week zan saka kayan nan. Kuma dan Allah dan annabi ba na son a samu saɓani.
Kwarai kuwa, dan ka ganawa tun aka gama ɗin kasu cikin kwana 2 ya gama mai ɗinki na yara.
Ai teloli suna wahalar da mutane, me yasa kuke haka ne?
Hajjaji ai ni ma kin manta ne da kin kawo ɗinkin nan tun da wuri. Wallahi da tuntuna an gama miki. Haba menene a ciki?
Wani? Ai ni ina da tela na wanda baya bata min lokaci giredi.
To, ni dai ka san irin ɗinkin da zaka mun banda burge samari.
To ba matsala. Dogon hannu za miki ko umbrella?
Mai dogon hannu, wani irin mai dogon hannu? Saka ce murjani zan sa goma kawuya?
To ba ka fushi ko ni uwarta ba zan saka riga mai dogon hannu ba. Balle tana ita yarinya ɗan yashi ta.
Kaga, ni ina da ɗinkin ma da nake so. Wannan, baba ya zaka iya da ni. Wannan kuma a tsokani shari'a.
Ha, Wasila, a tsakwanin shari'a fa ba wasa ba ce.
Ɗinkin zamani ne, ai haka ake yin shi yanzu.
Ba ki san wani abu ba, ai ba shari'a ne ake nufi ba.
To ai gani ne ba a wasa da shari'a.
Ke fa kin fiye son a sani, tela zo ka auna ni, ɗinkin da jiki zai fito nake so, ka tashi ka auna ni.
Kai ka ga dakata, dakata. Haba Wasila. Me ya amfanin wani ƙato ya shigo har cikin gida a matsayinsa na tela ce zai taɓa jikinki zai auna ki? Wannan ai bai dace ba. Hajiya, wannan ai ba daidai ba ne.
La Aisha, ai ba wani abu ba ne dan tela ya taɓa jikin ƴa mace, sana'arsa ce fa.
Awo ne fa kawai fa.
A'a ba.
To ni ɗin nan ya sha auna ni a cikin kuma gidan nan.
To gaskiya haramun ne. Domin shari'a bata amince da haka ba. Har kawai a ce katon namiji ya shigo har gidanku ya dinga auna jikinka ta taɓa jikinka bai dace ba. Me zai hana ƴar uwarta mace ta gwada ta shi ta ya?
To ni ɗin nan da kika gani nan babu inda tela bai taɓa a jikina ba. Tun daga nan maɗigata har tafin ƙafata ba inda tela bai gwada ba.
Kai, to gaskiya Hajiya ki daina, haramun ne.
To.
Yanzu ka san me nake so da kai? Bari in auna ta kuma sai ka rubuta.
Sai yake hana likitoci su dinga taɓa mata kuma. Don kowa akan sana'arsa sarki ne. Duk mutum akan sana'arsa sarki ne wallahi. Abin da ɗari kwamanta.
Sata.
Haba da Allah, yaushe za mu samu ci gaban wayewa ƙasar nan? Da na ɗaura towel da ya tashi kawai shi nake a cikin gida.
Ai kai nan gida ne. Mahmud, addininmu da al'adunmu sun bambanta da na Turawa.
Kaga malam tsaya. Kawai shi sanin haƙƙin ɗan adam ne. Kaga ni fa ko a London ni ne jagoranci rufin wani masallaci.
Masallaci?
Bare kuwa, saboda ba sa tashi kiran sallah sai mun shiga lecture 1 to 2.
Iye.
Kaga ni fa har na gama rayuwa ta can ba ma wanka sai mu huɗu ko mu biyar za mu shiga naked tsirara.
To ka ce kai da ka je can aza addinin naka kai.
Well, not all. Nakan yi dai ta safiya ɗin ta rana asar ko?
Azahar?
Yauwa, azahar ɗin to ta safiyan nan dai nakan yi ta 9 to 10 da sai dai mu samu commitment na gaskiya.
A to ka ce baka je irin masu sallah.
Ina yi mana kasan there is no compulsion in religion.
Ƙarya ne, sallah dole ce ga musulmi.
Kaji problem ɗin ku 'yan Afirka, shi sa kullum ake kiran ku da masu cin ciyawa. Kuna tauye haƙƙin al'umma.
Kaga Mahmud, mu dai mun je Malaysia 3 years, amma kullum sai mun yi sallah.
Ni ka gane da lokaci biyar ɗin nan ne ba na iya jurewa. A ce kullum ka ta sallah, kaga mu a can da mai yin sallar da mara yin sallar dukan we are equals, ba bambanci.
To ko kai ma da ka je can ciyawa suke baka ne?
Da alamun haka.
Ni na can idan lokacin bautar su ta zo har hutu suke bayarwa tare da jawabai ga 'yan uwansu.
Kai ka duk shekarun da kai a can ba su ɗauke ka a nasu ba, gashi na har yanzu a Mahmud ɗin kake.
Wa? Yare shi ɗin me? Bayan a can kyamar baƙin fata suke, sukan kira baƙin fata da kare.
Ya kamata ka shiru, gida gida ne.
Yale shi, Najeriya ce, a Najeriyan ma Kano za a gyara ka ne.
Jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fi ka.
Aga ka ni ba abin da ya fi ka kawai ka zo. Me za ka ce? Me za ka ce? Eh? To kaga shi kenan, zan yi ba kuwa, zan bugu. Zan bugu. Kallon ma ya Allah.
Alai Sani.
Kallon ma ya Allah. Malam, kwana biyu.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Alai Sani, ka ji in gaya maka. EFCC ba sunana ko ɗaya.
Congratulations mutum. To shi ne dubu uban tafiya fa.
Wa Madugu? Ai Madugu in gaya maka ya wanke kansa, ni ma ya wanke ni. Kuɗi kuma in gaya maka ya juya akalarsu ya tura su akawun ɗina.
Kuɗin rediyo ne ko na gyaran wuta?
Kai Allah gafara, wace irin rabi? Maganar kuɗaɗe ne ake maka na sarrafa wato ƙarafuna ta ba da ƙarafa na ƙasa. Naira biliyan 4.5 in gaya maka. Su ne ya turo su cikin akawun ɗina.
To ya aka da su?
Tuni na tura su Switzerland.
4.5 biliyan naira?
Wani kuwa.
To nawa ne ka san ka?
Kaso na a cikin wannan kuɗin kashi 1 bisa 3 na kuɗin gaba ɗaya shine kaso na.
Biliyan 1.5. Alhaji, gwamnati ta ku wallahi. Wallahi gwamnati ta ku.
An ce wato ya za a yi, amma ba gaskiya ne Sani, gaskiya na sha wahala. Kaga tsakanin malamai, Bokaye kada yan bori. Tsakanin Dutse da Asoko gaya maka na yi zirga-zirga cikin sati guda ta fi so ɗaya.
To a sai ran ba sai yaƙi.
Eh to, haka ne gaskiya. Amma fa ka san abu? Wallahi mun yi wasa da hankalin yan kwamitin nan. Gaba ɗaya mun yi wasa da hankalinsu.
To shi ne wato kuma wanda sai tuntube shi.
Wani tsohon? Ai bari gaya maka gaskiya, ka ga wani tsohon? Da sun nemi su matsa masa, wallahi sai ya baro musu kunu daga ragaya. Kuɗi gwamna gaya maka ruwa ta sha wallahi.
Ina jin ka kana bani bayani.
Yawwa, abin da suke fahimta ko a nan garin gaskiya ko nuna bariya. Wai me yasa a yanzu a nan garin ba za a ce namiji zai abota da mace ba ne, mace za ta yi abota da namiji, sai ku tunda kan ko ku daban kuke. Gaskiya ba da sauran gyara kin ga mu a can. Namiji zai je ya abota da mace, ce mace ma ta yi abota da namiji, duk ba komai ba ne. Amma na kuna gurin sai wani nuna bambanci kuke yi, wannan kuma ne ga ai ƙarancin wayewa ne.
Yanzu dai kana nufin 'yan Afirka suna da ƙarancin wayewa ke.
To sai ma kuwa.
Kai yanzu kana ganin kayi ka waye?
Ya gani shekara 13 a Ingila har sai kin yi tambaya?
Eh? Gaskiya ne. Amma kuma ka san abin da yake ban mamaki? Har yanzu baka canza ba, saboda har yanzu ba ka koma Jerry ko Williams ba. Mahmud ɗin nan dai sunan nan naka yi aka kake.
A yanzu kina nufin kewaye ya ce?
Ƙwarai kuwa, tunda ina da ilimin Arabiya da ilimin boko, kuma sannan bugu da ƙari ina da cikakkiyar tarbiyya. To bari in gaya maka, ko kai ne William Wilberforce wanda yanke cikin bayi a Ingila bai isa ya ce Hausawa ba su da tarbiyya ba. Kuma sannan ina son maka tambaya. Na ga yawancin Turawa ko in ce wanda suka waye suka rungumi iyayensu, iyayen masu rungumi 'ya'yansu. Amma kai tun da ka dawo ban taɓa ganin ka rungumi Hajiya ba. Shin warin baki take ko ɗoyin hammata? To Mahmud, ka je ka nemi ilimin addini, ka san ƙabli ka san ba'adi, ilimin da za ka nemi ka wayar da kan wasu. Ina bai baka shawara ka kama kanka.
Ai sai duniya ta zage mu.
Ne kuma ni wani irin zagi ne ba sha ba kan wannan yaran. Na ɗebi kuɗi na kai su ƙarshen wurin sai karatu. Duk ba ƙasar nan gaba ɗaya ba wata mujalla ko wata jarida wacce kullum ba magana ta ake ba kan yaran nan. Ne kuma.
Amma Mahmud, ina kai ina fitowa da wata manufa ko aƙida.
Hajiya, ku ne bai ba ku san kai ya waye ba.
Wannan kuma ƙarya ka tashi ƙarya. Ƙarya kake, ƙarya ka tashi ƙarya.
Mu ne kan namu bai waye ba.
Kun yi ku fahimce ni, ni aƙidata ba ta addini ba ce, manufa ce kawai ta wayar da kan al'umma.
Kai na zama gwamnati. Ni ka zo tura ka je kuwa ƙasashen waje, ban tura ka je ko ta'addanci ba.
Dad, menene ta'addanci? Kai, gaskiya baka da sauran gyara. Simple language kasa fahimta?
To na fahimce ka. Duk rashin fahimtar tamu haka muka haife ka, kuma haka ɗaya na ɗebi kuɗi ne tura ko je kai karatu.
Kuma ba kai kaɗai ba ne, ‘yan uwanka ba su koyi wannan ɗabi'un ba. Eh, ga mana.
Ni na yi kuskure da baka girma a gabana ba. Ni ne kuskuren da ka je ka girma a waje. Amma ka saurare ni da kyau. Ban yadda ka cusawa wani dabbanci da ka je ka koyo ba.
Dabbanci? Ainihin dabbanci a gona yana ga inda ba a san haƙƙin al'umma ba. Kuɗin mutane miliyan 10 mutum ɗaya zai lashe.
Mahmud!
Ban kammala ba. Mutane suna kwana da yunwa, amma shugaba mai jagoranci yana ci har ya baka rashin madara.
Mahmud!
Saboda haka daɗi, ka iya kalamanka.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni je na shiga uku, DJ, ni je na shiga uku.
Kyalshi kyalshi wannan yaran, wannan na ta nuna shaye-shaye, wannan shaye-shaye yake yi.
Ba shaye-shaye ba ne, aƙida aka cusa masa, aƙida ce.
Ni ba Wasila, ai ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta ba ku shi ba za ta moru ba. Ina akuya za ta ji da kayan taiki?
Kaga, me na dogon bayani? Kaga taimakon ka fa kawai zan yi. Ka san ni ba da ma ra'ayin aure a yanzu.
Wani idan kika ce baki da ra'ayin aure har abada, ba zan yi mamaki ba.
To sai me? Kaga, ai aure ba dole ba ne ba ko a musulunci. Ko akwai ayar da Allah ya sauka ya ce dole sai mace ta yi aure?
Ka ji irin ta ko? Ana ga gabas kina duban yamma. Ko kin san cewa wannan kalami naki daidai yake da ridda, fita daga musulunci?
A wani ƙaunin? Kaga malam, kaka mun wa'azin 'yan ƙarnin baya. Aure dai ba dole ba ne ba, kuma na ce ba zan yi ba.
Lallai rashin ilimi Allah ce babba. Yar musulma, yar aure, amma ki buɗi baki ki ce wai sunnar ma'aiki ba dole ba.
Wace irin rayuwa ce haka, Wasila? Yau ko da kashin ƙauyen kun abu akan so a yi koyi da shi, ballantana kuma fiyayyen halitta.
Ni ai.
Ke me? Aure kuma ya wuce yadda kike tsammanin sa. Shin menene musulunci ne, Wasila?
Qur'ani da Sunna.
Kuma shi ne za a ci ba dole?
Ya yi sanyi.
Wai kaza ta kan shiru.
Allah shi yi mu shirin musulunci.
Amin.
Alhaji, ba ku kwanta ba?
Kwanciya haji. Ta yaya zan iya samun damar da zan kwanta? A ce ɗan ƙarshen ka ya keta kai maka irin wani abu da wannan yamma. Yaushe zan iya kwanciya?
To, sai addu'a. Alhaji, abin da nake gaya maka kenan tun tuntuni. Tun dawowarsa daga Turai nake gaya maka Nana ina ganin sababbin abubuwa game da Mahmud. Yaron nan kwana fa yake akan intanet, ya wuce akan intanet, sannan waya awa 2 kyar yake yi ina yin ta.
Wannan ba hujja bace.
Hujja, hujja ko sosai Alhaji. Domin ku in gaya maka kaji Alhaji, abokanansa in ka gansu sai sabai baka mamaki. Farar fata, jan fata, bakar fata, kai ga waɗansu mutane na iri daban-daban kamar ba mutane ba.
Lalle na yi saki. Yaron na ba shi yanci da yawa. Na yi saki. Tankwara shi kuma zai mun matuƙar wahala. Yanzu yana ina?
Ai ko za ka kashe Mahmud ba zai taɓa gaya maka gun da ya tafi ba. Ya ce mu zai yi tafiya gobe.
Ina cin tashi.
Alhaji, na gaya maka ko za ka kashe shi zai taɓa gaya maka gun da za shi ba. Idan ya tashi tafiya ma ta Abuja ko Lagos ko Port Harcourt, ta nan yake tashi a jirgi.
Zan amshe fasfot ɗinsa.
Wallahi. Kuma mu ga neman malamai su taya mu addu'a, a duk kuma ana addu'a ba dare ba rana, a kafe mana shi ji ba sha'awar zuwa ko ina ji.
Salam. Salam. An yi ne da muka fito ba shi yasa na ce bari ka ba.
Anya wannan magana gaske ne?
Ba shi an faɗa kafofin yaɗa labarai ba?
Iyaye fa, musamman uwa.
Duniya ce ta zo ƙarshe, sai addu'a.
Ah, ja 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 ja, what's up guys? Mamu a agaji. Sorry, sorry, sorry.
Kai ko? Mamu, kakan burge ni wajen rashin yin sallama.
I'm so sorry to salamu alaikum.
Alaikum salam. Ko kai ba?
Gaskiya ni na
Duniya ba gidan zama bace.
Ka ji ka, yanzu a tsaye kake ne? Kai mai sa shi kake da saurin ra'ayi? Fahimtar da kake duniya, waɗanda suke 40 years above su su dinga magana wanda da muke yan bana bakwai, our lifespan is very very long.
Kai da ma tsarin kana ma babu mutuwa, to wallahi kai a hankali. Jiya baka ji labarin abin da wani matashi ya yi iyayensa ba?
Yes, I heard it. Wani laifin sa fa.
Iyayensa fa, uwa da uba.
Akwai abin da suka Musa. Ka san yanzu zamani iyaye sukan yi katsalandan akan rayuwar 'ya'ya.
Gaskiya kam, ai ko dai saboda irin ku Muhammad, dole iyaye za su daina yin katsalandan akan rayuwar 'ya'yansu.
Wasu me suka yi masa? Ni fa ban taɓa jin irin wannan.
Mu fa a can wannan is common. Yaro dan 9 years ne har ban Musa.
Eh?
Kwarai kuwa. Da aka bincike shi sai aka ce suna shi ne wasa da karansa.
Amma Allah daren irin rayuwa ta ku.
Ka ce mu ma mu baya baya da kai.
Mahmud, yanzu abin da kai ya daidai? Mu ɓata lokacinmu, jikinmu, aljihunmu, eh? Mu ɗauke ka don mu gina ka, ka ɗauki ƙasa ka watsa mana ido, haba Mahmud.
Wai ni ne? Look, abin da yake ganin kun mun idan kun yi documenting din sai ku sanar mun.
Ban fahimta ba.
To kuma kuna cewa kun mun waya ta nawa ce?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi
A kin ga Hajiya, dan Allah ki mishi wata nan gurin. Idan kuna ganin discipline ne ban samu ba, shin wane ne ɗauke ne kai ni can? Ko kuma tun da nake bincika ta nake addini na?
Alhaji ya zagaya da ni ƙasashen duniya da dama nan na huta, amma bai taɓa tunanin ya ɗauke ni kai ni aikin ya kai ni Maka ba don in aikin haji. Sannan na taɓa masa zancen aure, ya nuna mun san ban isa ba.
Da mun ina kai ina aure.
To yanzu za ka yi ana biyu. Tare da Katsina.
Me?
Quite alright. I have two babies, Abraham and Solomon.
Na shiga uku.
‘Ya'yana biyu, shaidar na isa kenan. Kuma gwagwarma yanzu muka fara ta. Ko an kashe mu irin mu muna nan a duniya har sai mun cimma burinmu.